Mai ba shugaban ƙasar Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce gwamnatin Shugaba Bola Tinubu za ta tabbatar da kawo ƙarshen ƙungiyar 'yan ta'adda da ake kira da Lakurawa a shiyar arewa maso yammacin ƙasar ba da jimawa ba. Malam Nuhu Ribadu ya bayyana haka ne a lokacin da ya wakilci shugaban ƙasa Bola Tinubu a wajen bikin buɗe babban taron kwastam na shekarar 2024 a ranar Laraba a Abuja. Babban jami'in gwamnatin ya ce za su fatattaki waɗanda ake kira da Lakurawa daga Najeriya. Ya ƙara da cewa za mu kunyata masu sukar mu kuma za mu rufe bakunansu. Malam Nuhu Ribadu ya ce Boko Haram da suka addabi Najeriya a baya yanzu tserewa suke yi. Yanzu haka mambobinta suna tafiya zuwa waɗansu ƙasashe makwabta saboda ba su da damar yin ta'addancin su a Najeriya, in ji shi. Ya kuma bayyana cewa alamu na ƙara nuna cewa al'amura na ci gaba da inganta ta fuskar tattalin arziki a Najeriya, wanda kowa zai iya gani, inda ya ba da misali da yadda ake haƙo ɗanyen mai a yankin Neja Delta da kuma sauye-sauyen kasafin kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN ke yi a cikin irin wannan ƙoƙarin. Mai ba shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro ya kitse jawabin nasa da cewar haƙar ɗanyen mai ya kai ganga miliyan 1.8 a kowace rana, sannan kuma an tsaftace babban bankin ƙasa, babu wanda ke ɗaukar kwabo daga babban bankin na CBN a halin yanzu. Yana mai cewa sun yi alƙawarin za su gyara Najeriya, a don haka ya ce za su yi hakan domin shugaba Tinubu bai taɓa zama mutum mai gazawa ba. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.